Ya riga shi ko ya riga ta, wane ne ruwansa ya fi yawa, ya fi rinjaye? An fahimta? To in ya riga ya ta inzali kuma sai ya zama na ruwansa ya fi yawa, ya rinjaye ta, sai a haifi ɗa namiji ya yi kama da shi da gidan baffanninsa. In ta rigaye shi kuma maniyinta ya rinjaye nashi, sai a haifi ɗa kuma ta yi kama da ita da gidan kawunninta ke. An fahimta? To in ya riga ta za a haifi ɗa kenan, amma bayan ya riga ta ɗin sai maniyinta ya rinjaye nashi, to za a yi kamanni da gidanta kenan ita mace. Ko ita ta riga shi, amma bayan an zubar da mani sai mani sai rinjaye nata, to za a haifi ɗaya mace amma da kamannin gidan baffanninsa. An fahimta? Guda nawa kenan? Wa zai fara inzali? Maniyin wa ya fi rinjaye? Ya fito fili? Ya fito fili? Amma wani lokacin fa babu control ba, balle ke kace daga min kafa riga ki mahaifi da, ko ke kai ka riga ga min kafa in riga ka mahaifi. Lokacin ba wanda zai yi control wannan, kowa sai dai ga kanshi cikin halin da yake ciki. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن محمد بن سلام، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن أبي معاوية عن هشام. قال الإمام، إمام يتي: غسل الجنابة وجوبه بأحد الأمرين. Wankan janaba na wajaba ne saboda ɗayan abubuwa guda biyu: imma bi idkhal hashafati fil farji, mutum ya saka azzakarinsa a cikin farjin matarsa, aw bi khurujil ma'i dafiq min ar-rajul aw al-mar'a, ko a'a mutum ya fitar da mani ko mace ta fitar da mani, wanda ya fitar da mani ko ba a sadu ba, wanka ya wajaba kenan. Wa in ihtalama wa lam yajid balalan, in yayi mafarki kuma bai ga wuri ya jike ba, fala ghusla alaihi, babu wanka, wanka bai wajaba akan shi ba. Wa in wajada balalan, da yayi mafarki din ko ta yi mafarki din sai aka ga wurin ya jike da danshi, amma ba a san wannan maniyi ne ko wani ruwa ne daban ko maziyi ba, walam yatayakkan annahu al-ma'u dafiq, bai yanke cewa wanda bai sakankance cewa wannan maniyi ba ne, fa zahaba, to ya zai yi? Fa zahaba qaumun min at-tabi'ina ila wujubil ghusli, wayan suka ce sai ya aiki da ihtiyati, sai ya wanka. Minhum Ata'un wa Sha'bi wa Nakhai wa Ahmadu. Wa dhahaba aktharu ahli al-ilmi ila annahu la ghusla alayhi hatta yatayaqana annahu balalul ma'i dafiq. Wayan su suka ce a'a, wanka baya wajaba a gare shi, ya samu yakini cewa wannan abin da ya fito maniyi ne. Wanda mazhabi ya fi rinjaye? Saboda me? Saboda me? Saboda ihtiyati. Ihtiyati wa dhuhtiyatin min umuri ad-dini man farra min shakkin ila yaqini. Ko wa mujibatul ghusl arba'atun, ya ce abubuwa guda huɗu suke wajabta wanka. Isnani yashtariku fiha ar-rijal wan nisa, guda biyu maza da mata duk sun yi ishtiraki a ciki. Aljanabatu wal maut, in janaba ta auku ko namiji ne ko mace ne dole ayi wanka, in mutuwa ne ko namiji ne ko mace dole ayi wanka, ba haka ba ne ba? Wasnatani yahtassani bin nisa'i, abubuwa guda biyu kuma sun keɓanci mata ne kawai, wa huma an-nifas wal haid. Shikenan an gama da wannan. Babu kaifiyatil ghusli, babin da ya zo yaya ake wanka, wankan janaba, wankan haila, wankan nifasi, wankan mai wankan musulunci. An fahimta? قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم، an karbo daga Nana Aisha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza iktasala min aljanabati bada'a faghsala yadayhi. Yace in manzon Allah zai yi wankan janaba sai ya fara ya wanke hannayensa guda biyu masu albarka, thumma tawadda'a kama yatawadda'u lis-salati. Wannan ba abu ne da za a yi shi waje ba, waye zai gani? Sai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka je aka zubar da mutuncin su, ana ta bata su, ana ta menene, ma'ana an rusa addinin duka baki nan baki ɗaya. An fahimta? Matakai ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai Allah bai kaddara zai rayu har ƙarshen duniya ba, sai ya bar duniya. Suwa suka ɗauko muna ilimin shi da addini? Suwa? Sahabbai. Sahabbai ɗin nan suka zo suka baiwa wa tabi'ai, tabi'ai suka baiwa zuwa har aka zo manyan malamai suka zo suka tattara hadisan duk baki ɗaya, Bukhari, Muslim, Muwatta, kaza, su nan baki ɗaya. To wannan matakan su ne in kana ganin darajar su, kana mutunta su, sai kai ma Allah ya saka maka albarka a cikin rayuwarka. To sai aka zo ana so a soki tun farko asalin addinin. To da zarar mutum ya ɗauko can, yanzu za a yi tir da shi, za a ma kashe shi, ba wanda zai ƙyale shi. To sai aka zo tun daga farko, su Buharin nan su wane ne? Ai ba wani daraja ne da su ba, ai littafan nasu ma kaza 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 kaza. To sai aka yi suka kan littafan su, to duk hadisan da ke ciki ba su da daraja kenan. Su kuma hadisan su ne za su nuna maka ga abin da manzo Allah ce, ga abin da ya ce kaza kaza, su ne za ka gaskata su, ka samu albarka, ka samu daraja wajen Allah, sai ka soke su baki ɗaya. To da kake sukan su kana bata su ɗin nan, ka kawo littafin da kake girmamawa a gani, ko kawo ilimin da kuke girmamawa a gani. Mana ba abin da kuke yi sai rusawa, ba ku ya gina komai ba. Ba yadda zai a ce babu fa, akwai littafan da su suke girmamawa suka yadda da su, ban da su kuma ba wanda ya yadda da wannan littafin har su kansu. Tsari ne aka shirya musu, ya aka suka cikin littafan. To waɗanda suka rawaito hadisan su Abu Huraira, su Anas ma, ai ba wani abu ne tabbas ba, abu ne kamar tatsuniya, abu ne kamar mafarki, abu kaza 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 kaza. To shikenan, daga ba Abu Huraira, daga ba kaza kaza, har matan manzo Allah ma, Nana Aisha, saboda Abu Huraira da Nana Aisha su suka fi kowa rawaito hadisai. To yasa bar a gama da su. To shikenan an gama da su Imam Bukhari, su Imam Malik, su kaza kaza. Sa'annan aka diro kan sahabbai, har aka shigo gidan manzon Allah, har ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wa kuma wanda ya shigo gidanka har ɗakinka, wa yake nema? Kai yake nema. Amma a fakaice to mana banda rusawa ba abin da kuka gina. To in aka rusa komai sai me? Sai me kenan? A hankalce ma wannan ba shi da ma'ana fa, ba shi da ma'ana, ba shi da ma'ana wallahi. Wannan abubuwa ne da suke faruwa a cikin gida, sai matan manzon Allah su za su gani su faɗa. Kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, banda Nana Khadija, ba sama da Nana Aisha. To kuma sai aka diro kanta. To me kenan ya saura? Kuma ga darajanta da manzon Allah yake faɗa. Ma'ana sai yanzu Allah ya ɗauki manzansa da yake yafi kowa ya saka hannun hai, Allah ya sauke. Kana kama yatawaddau lis-salati thumma yudkhilu asabi'ahu fil ma'i, sannan ya shiga yatsunsa masu albarka a cikin ruwa, fa yukhallilu biha usul sha'rihi, ya cuccu da asalin gashin shi kan shi kenan. Thumma yasubbu ala ra'sihi thalatha gharafatin bi yadayhi, sannan ya ɗebo hannayensa guda biyu masu albarka, ya ɗebi ruwa ya zuba a kansa. Thumma yufidu al-ma'a ala jildihi kullihi, sannan ya zuba ruwa a jikinsa duk baki ɗaya. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف عن مالك، وأخرجه مسلم من أوجه عن هشام بن عروة. قال: وأخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند. قال: وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع. Kun ga can da yake Abu al-Abbas al-Asam shi dakata, حول السند, da ya zo nan kuma Abu al-Asam shi ya ci gaba, ya ce أخبرنا الربيع. To daga su biyun duka daga nan aka ci gaba kenan. قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا ابن عيينة عن هشام عن أبيه عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يغتسل من الجنابة بدأ فغسل يديه قبل أن يدخلهما الإناء. Sai wanke hannayensa guda biyu kafin ya shigar da su a cikin mazubi. ثم يغسل فرجه, sa'an nan ya tsarki. ثم يتوضأ وضوءه للصلاة, sa'an nan yayi alwala irin alwalar da yake in zai sallah. ثم يشرب شعره الماء، ثم يحثي على رأسه.